Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji yadda za a gwada gwaji a zaɓukan cike gurbi a Kano da kuma Kaduna. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na ruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. A yau Asabar ne za a gudanar da zaɓukan cike gurbi a wasu mazaɓu guda 16 a sassa daban-daban a faɗin Najeriya, inda aka samu wasu kujeru da ko dai sun aje kujeran suka koma wata kujerar ko kuma waɗanda suka rasu. Sai dai zaɓen a jihohin Kano da kuma Kaduna suna matuƙar ɗaukar hankali, musamman arewacin Najeriya, inda ake gani tamkar wani sabon gwagwarmayar siyasa ce da za a sake yi domin nuna gwajin tsakanin wasu jigajigan 'yan siyasa masu ƙarfin faɗa a jihohin biyu. A Kano akwai siyasa da tama mai zafi tsakanin tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje da Rabi'u Musa Kwankwaso, wadda yanzu za a iya cewa gwamna Abba Kabir Yusuf ya gada. Kuma yanzu akwai mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau Jibrin, wadda shi ma yake da ƙarfin faɗa a siyasar jihar. A jihar Kaduna kuma gwagwarmayar nuna ƙarfin iko ne tsakanin tsohon gwamnan jihar Malam Nasiru El Rufa'i da kuma gwamna mai ci Uba Sani, wadda ya gaji El Rufa'in, inda tun bayan ɗarewar kujerar mulki aka fara ganin ɓaraka tsakanin su, duk da cewa a baya abokai ne. Waɗannan manyan 'yan siyasar da adawar da ke tsakanin su yasa ake ganin zaɓen cike gurbin jihohinsu za ta fi ɗaukar hankali, musamman ganin yadda tuni lamura suka fara ɗaukar zafi a wuraren yaƙin neman zaɓe. A jihar Kano dai za a fafata zaɓen kujerar mazaɓar Bakwai da Shanono, Gari da Tsanyawa duk a majalisar jihar. A jihar asali dai Ganduje da gwamna Abba sun kasance a tsarin siyasa ɗaya ta Kwankwasiya lokacin da Ganduje yake mataimakin gwamna, shi kuma Abba yake kwamishinan ayyuka. Shi ma Sanata Barau Jibrin ya taɓa zama a tsarin Kwankwasiya, inda dukkansu suka kasance ƙarƙashin tsohon gwamna Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Bayan Ganduje ya maye gurbin Kwankwaso ne a matsayin gwamna, sai rikici da saɓani ya ɓarke tsakaninsu a zaɓen 2019, wadda shine karo na farko bayan rabuwar Ganduje da kuma Kwankwaso, inda Kwankwaso ya fice daga APC ya koma PDP, ya tsayar da Abba a matsayin ɗan takara. Zaɓen ta yi zafi sosai, inda a zagaye na farko aka gama ba tare da cikakken wadda ya samu nasara ba, sai aka yi inconclusive. Daga baya Ganduje ya yi nasara, amma a zaɓen 2023 bayan Kwankwaso ya fice daga PDP ya koma NNPP, sai ya sake sai da Abba, shi kuma Ganduje ya sayar da mataimakinsa Nasiru Yusuf Gawuna, inda aka fafata Abba ya doke shi. A Kaduna kuma za a yi zaɓen ɗan majalisar jiha a mazaɓar Basawa bayan tsohon ɗan majalisar Jamil Albani ya zama shugaban karamar hukumar Sabon Gari, sai kuma na cike gurbi na majalisar wakilai mai wakiltar mazaɓar Cikun da Kajuru bayan Ikene Abubakar ya rasu. Uba Sani da El Rufai abokanai ne da suka daɗe tare suna siyasa, inda El Rufa'i ya sayar da Uba Sani a matsayin ɗan takarar gwamna da yake so ya gaje shi bayan kammala wa'adinsa biyu. Sai dai jim kaɗan bayan Uba Sani ya fara mulki, sai magoya bayan su suka fara takalar juna, lamarin da su biyun suka fara nuna cewa raɗe-raɗe ne kawai ba tare da makama ba. Daga baya tsamar ta fito fili, inda har ta kai ga tsohon gwamnan ya fito ya bayyana cewa ana masa bita kulli a siyasar jihar. Daga baya El Rufa'i ya fice daga APC inda ya koma SDP. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.